Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu muka samu wasu maganganu wanda ya kamata a ce mu bayyana muku, ba don komai ba sai don wasu dalilai da suke gudana tsakanin wayannan mutane da kuke gani kamar haka: Hadiza Gabon da Sheikh wato Isa Ali Pantami, inda wasu da sun san Sheikh Isa Ali Pantami. Idan baka san shi ɓangaren wa'azi ba, zaka san shi a ɓangaren siyasa, domin mutum ne wanda ya riƙe minista, kuma babban minista ba ƙarami ba, wanda mutum ne wanda kowa ya riga ya san shi da kima da daraja idan har kai ɗan aƙidar su ne. Abin da yasa nace idan kai ɗan aƙidar su ne, akwai wanda da yawa, musamman ma a yanzu a wannan ƙasar tamu, zaka ga wasu 'yan ɗariƙa ne, waɗansu 'yan Shi'a ne, wasu 'yan ahalus sunna ne, wasu 'yan Tijjaniya ne, wasu 'yan ƙalaƙato ne, wasu 'yan fera ne. Akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda ba sai na bayyana muku su ba. A yanzu a Najeriya, idan kai ɗan Izala ne kai, baka ƙauna ɗan ɗariƙa. Idan ɗan ɗariƙa ne kai, baka ƙauna ɗan Izala. Idan ɗan Shi'a ne kai, baka ƙauna ɗan Izala. Idan ɗan Izala ne kai, baka ƙauna ɗan Shi'a. Haka ɗan Tijjaniya baya kai. Idan nace zan muku wannan bayanan, maganganu ne waɗanda sai mu kwana muna cece ku ce a kansu. Idan kuma muka dawo ɓangaren tarihi, ko mu ce ɓangaren abubuwan da suke gudana wato tsakanin wannan babban sheshin malami da ake matuƙar ganin kimarsa da darajarsa, domin dalilai da yawa sun bayyana cewa wannan malami ya tara wasu kalamai, ko mu ce ya tara wasu hujjoji waɗanda za a iya cewa tabbas ko a ina ya cika malami ɓangaren addinin Musulunci da kuma ɓangaren wato karatun boko, babu ta inda ba zai ɗauke ka ba. Kamar yadda hujjoji suka bayyana cewa idan wannan malami yana Turanci, zaka iya rantsewa da Allah bai ma san menene Hausa ba. Haka zalika idan ka je yana Larabci, zaka iya rantsewa da Allah bai san menene Hausa ba. Haka zalika idan ka je yana Hausa, zaka iya rantsewa da Allah bai san menene Turanci ba. Haka zalika idan dai ka je yana Hausa, zaka iya rantsewa da Allah bai san menene Larabci ba. A hakan ma fa banda wasu yarurruka da yake ji a ɓoye. Akwai wasu soyayya ko ta kalamai da wannan jaruma ta furta wanda mutane da yawa suke matuƙar mamaki game da ita da wannan malami. Domin zargi ya bayyana cewa Allah ya jarabci wannan babbar jaruma da gagarumin soyayyar wannan malami. Domin me? Wannan baiwa Allah ta kamu da matsanancin sansa, inda ya kai ga cewa a yanzu fa ta bayyana cewa za ta iya ba da komai, za ta iya ba da duk wani abu da ta mallaka a doron duniya in dai wannan malami zai furta mata wannan kalma wacce aka fi sani da "I love you". Idan har zai so ta, za ta ƙaunace shi kuma za ta yi rayuwa da shi duk wuya duk daɗi. Shin wannan jaruma ta yi abin da ya dace ko kuwa ba ta yi ba? Sai dai kafin ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba ta su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda nake ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke son waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai waɗanda suke so a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Haka zalika ina waɗanda suke kasuwanci wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su a YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe mai sabon YouTube channel, domin YouTube channel yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar kima a gurin ɗan kasuwa da kuma mawaƙi da har ma wanda yake harkar bidiyoyin kasuwanci ko kuma wanda yake comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma manyan-manyan fina-finai. Maganganun suna da yawa. Ku sani cewa tabbas YouTube channel yana da matuƙar amfani a gurin dukkanin wani mawaƙi, domin ta ɓangaren YouTube channel ne mawaƙa suka sano, aka san su, ake neman su, ake yayin su a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya nan ba, ina waɗanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Tabbas talla yana da matuƙar kima, talla yana da matuƙar amfani a gurin dukkanin wani ɗan kasuwa. Ina waɗanda suke kasuwancinsu a gida, ina wanda suke kasuwanci a shaguna, ina wanda suke harkar transport wato yawace yawace, ina kuma waɗanda suke wato da kamfanonuwa. Ku sani cewa domin tallata hajojinku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina malamai magada annabawa, ina masu magunguna na gargajiya? Ku sani cewa akwai dubunnan mutane waɗanda suke buƙatar lakankuna da sirrika irin naku. Da haka ku kanku domin mu tallata muku baiwar ku, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Har ma waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kan, suka kasa gane gindin shi, domin magance matsalar YouTube channel ɗinku, ko kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp.
A gurguje barin koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka, Hadiza Gabon da kuma Sheikh Isa Ali Pantami. Shin kuna ganin cewa ya dace Hadiza Gabon ta yi soyayya da wannan malami, ko kuna ganin cewa Sheikh Isa Ali Pantami ya dace yi soyayya da wannan wato babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon? Duk kar da ku manta da cewa ita fa soyayya kamar jini ne, kuma kamar yadda wani shahararren mawaƙin Hausa waƙa mai suna Nura M Inuwa, so makaho ne, baya duba kyan jiki ko kuma muni, in dai so ne, so ba ruwansa. Duk abin da aka ce so yayi, kar kai mamaki, kar ka tsaya kana tunani, so zai iya aikata komai domin abin da yake so. Shin ya dace su yi soyayyar ko ku bai dace ba? Ku dai ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood, kuma domin ji yadda za ta kasance da waɗannan mutane, za su yi auren ko a'a.